Wallahi kakaf malaman Kano babu malamin da ya samu dama kamar Malam Aminu Daurawa, sai dai bai amfani da wannan damar ba. Lokacin da ake shirka, ake Tijjani Inyasi baban Allah, ake tafiya Ƙadiriya ta bautar kabarruka da bid'o'i da fasikanci, a wannan lokacin da ake buƙatar aƙida, wai kawai sai zo ya bige da wani kundin tarihi. Aƙida, mutane su ma fara zama musulmi. Wannan lokutan da aka samu wawayen musulmi da duk al'umma suke sauraron wannan shirin nasu na kundin tarihi, inda aƙida ya karantar, wallahi da yanzu ba haka Kano take ba. Amma kwata-kwata mutane ba ruhin addini, ana Kano garin addini. A irin wa'innan lokutan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tura sahabinsa, ta aje akwai musu tarihi, ta aje akwai musu sallah, ta aje akwai musu da ake fitar da zakka. Kullum magana ku labarin wata ta zo ta kawo ƙara, wani ya kawo ƙara kaza, magana aure kawai. Ku mutane 'yan addinin aure da jima'i, a ci abinci shikenan. Gyaran kabali ko ba'adi abu ne mai kyau bayan an san aƙida. Annabi ta yake a fara karantar da mutane aƙida. Amma ya mutanen da suke aikata shirka da kafirci da bokanci ba a magance wani matsalar ba, wai an zo ana ta malaman Kano a wasu sami musu uzuri. A wannan gaban babu wanda sakonsa yake kaiwa kamar Malam Aminu Daurawa. Aka ba shi dama ta gabatar da shiri, mutane suna saurara masu tarin yawa a wannan lokacin, tun kafin social media ta irin wannan hasko duniya kowa yana amfani da ita. A lokacin rediyo ake saurara. Gidajen rediyo nawa ne ake haska wannan kundin tarihin ko ake kai sa wannan kundin tarihin shirin ake saurara? Amma bai amfani da ita ba. A lokacin kishirwar tauhidi muke, gashi nan mutane suke ta rayuwa suna mutuwa a shirka. A gabar fa abin yayi tsanani, maulidai, shirka, abubuwa iskanci. Amma a lokacin aka ba shi dama, me ya sa littafin aqida ya karantar da mutane aqida, wasu aka zo aka bige da kundin tarihi. Shine da kowa zai ji daɗi, ba za a zage shi ba. A wannan lokacin ne har 'yan ɗariƙu suke yin sa. To amma a kwanan da ya fito ya magana wadda ta saba 'yan ɗariƙa, ya gashi suna zage shi, suna cewa a ai shi Malam Aminu Daurawa ba ruwansa, kawai zai ta karantar da ku gyaran aure, addu'o'in kwanciya bacci, na neman arziki, shikenan, shi ba ruwansa. Kaga baya tsokana. To duk malamin da kaji suna ce mishi haka yan biɗa, wallahi ya samu matsala, wallahi ya samu matsala. Da haka ba yadda za a yi dan biɗa ya soka, babu yadda za a yi fasiki mai laifi ya soka. Ai abokan gaba ne. Yau duk wanda kake gaya masa gaskiya, in dai shaidani ne, ba zai ji daɗin wannan gaskiya ba.
Lahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmai na duk duniya gaba ɗaya, za ku ga na ɗaura bayanin Dr. Hussaini Libi, Nigeria. Dokta, ka gafarce ni a matsayinka na ƙanena, abokina, ɗan uwana musulmi, ina so zan faɗakar da kai a cikin wannan ta'aliki da nake so in yi. Wato, Dokta, ka faɗi maganganu wanda gaskiya akwai kurakurai a ciki. Imma ya kasance ka san wane ne Malam Daurawa, imma ya kasance baka san shi ba ne kake magana a kan shi. Idan ka san shi ne ka faɗi wannan maganganu, to kaga yin haka kuskure ne. In baka san shi ba, ya kamata ka san wane ne shi. Ba wai na fito ba ne saboda in kare Malam Daurawa, hafizahullah, ko kuma wani abu, a'a. Abubuwa ne ka faɗi wanda ya kamata mu ƙara maka haske a kai. Kuma akwai kurakurai cikin maganganunka, kuma ba dan wai dan yana malami na Izala ba ne zan fito in kare shi an taɓa shi, a'a. Ni ba na wannan ta'assubanci, kawai na ga ya kamata ne in fito in maka bayani a matsayinka na ɗan uwa musulmi wanda ka yaɗa kuskure. Dr. Hussaini, Allah ya kare mana kai. Malam Aminu Daurawa, zan ambato maka wasu abubuwa da ya yi wanda ni ba na Nigeria ba, ba ɗan Nigeria ba ne, ni ɗan Niger ne, ɗan Difa. Amma zan zano maka wasu abubuwa da ya yi, wanda wannan abu kaɗai ya kai ya nuna ya yi ƙoƙarinsa wurin yaɗa aƙida. Na farko, Malam Aminu Daurawa ya fassara Alƙur'ani daga Fatiha har Nasi. Wanda Alƙur'ani ka sani yana ƙumshe da abubuwa guda uku. Na farko, bayani akan aƙida. Na biyu, bayani akan ibada. Na uku, bayani akan tarihi. Wanda na tabbatar duk ayar da take buƙata a yi magana a kanta a aƙida, Dok Malam Daurawa da ya zo ya yi magana akan wannan.
Ya sauke tafsirin Alkur'ani mai girma daga Larabci zuwa Hausa. Abu na biyu, littafai da dama Malam Aminu Daurawa ya sauke na aƙida, wanda na tabbatar kai daga cikin littafan nan inda za a kasa kashi 10, baka karanta ɗaya ka karantar da ɗalibai ba. Daga ciki akwai Kitabut Tauhid da sauransu da sauransu. Na uku, Malam Aminu Daurawa yana daga cikin malamai guda 10 waɗanda Allah ya azurta mu da su a ƙasar Hausa a wannan ƙarni, a wannan lokaci, da suka yaɗa sunna, suka yaƙi biɗa. Kuma a lokacin da suka tashi yaƙan biɗa, sun yaƙe ta ne da ilimi da dukiya da rai. Aminu Daurawa an kai lokacin da ana neman ransa ba don komai illa saboda yana rusa biɗa. Kai, barin gaya maka, ni ta'arifin biɗa ma a bakinsa na fara ji a cikin littafin Al-I'tisam na Ash-Shatibi. Na tabbatar Dr. Husaini, in dai ba ka ba shekara 40 baya ba, a lokacin da na ji wannan ta'arifin a bakin Daurawa, in dai ba kana da shekara 40 zuwa gaba ba ne, na tabbatar a lokacin baka sa wando. A matsayinka na mai shekara 35, idan an fidda 25, 10 zai ma saura. Malam Aminu Daurawa ba ina kare shi ba ne, kawai gaskiya ce nake faɗi saboda na san shi. Yana da ɗalibai da dama da ya yaye wanda yanzu sun kasance ma al'umma alfahari. Daga cikin ɗalibansa akwai wanda zai iya karantar da kai. Da yawa wasu sun zama dakatira a jami'o'i daban-daban. Ni da kaina na yi karatu da ɗalibansa a jami'a ta Sai. Aminu Daurawa, na gaya muku ba ina yabonsa ba ne, a'a, abu ne ya yi wanda duniyar musulmai ta sani. Ba inda bai yi yawo ba a cikin Afirka ta Yamma domin ya yada sunna, ya yada aƙida mai kyau. A cikin Najeriya babu inda bai shiga ba. Ya shiga sauran ƙasashe na makwabta, Ghana, Niger da sauransu. Don haka wannan mutumin idan ba mu gode mishi ba, bai kamata mu kushe mishi ba. Mu dawo kan magana da kai, kundin tarihi. Bayan an yi wancan gwagwarmaya na rai da rai, a lokacin ne aka samu nutsuwa ya kawo magana kan kundin tarihi, wanda wannan kundin tarihi ƙwarai ma ya amfani al'ummar musulmai gaba ɗaya, domin Alkur'ani ma kashi 1 cikin 3 magana ne akan tarihi. Ka samu littafi na Tarihul Khulafa na al-Imam Suyuti, ya kawo fawaidut tarih, fa'idodin tarihi. Daga ciki ke cewa in an baka tarihin mutumin kirki da kuma cin nasararsa, za ka yi ƙoƙari kai ma ka zama mutumin kirki. In an baka tarihin mutumin banza da faɗuwarsa, za ka yi ƙoƙari ka kasance mutumin banza. Ya kawo wannan a cikin fawaidut tarih, wanda ba shakka dole ya saurari kundin tarihi na Aminu Daurawa zai samu himma, musamman ƙurra da ya ba da tarihi su mahalarta Alƙur'ani da sauran mutane da yawa, mutanen kirki da ya ba da tarihinsu. Da haka Dr. Hussaini, gaskiya ni a iya nawa tunani, a iya na mahanga, wannan maganar naka kuskure ne. Abin da nake so da kai, kana da buƙatar ka je ka san waye Daurawa kuma majhudat ɗinsa da karantarwansa da rayuwarsa. Da haka Daurawa ya girmi, ya fi ƙarfin wani ya zo ya ce wai bai yi magana akan abin da shafi aƙida ba, ko kuma baya magana ya ka kundin tarihi ya ɗauke hankalin mutane, ko kuma mutum ya ce ma Daurawa wai bai yi amfani da dama ba. Gaskiya idan ba mu gode ma irin su Daurawa ba, to Allah sai ya tsine mana albarka, kuma mu da'awar mu za ta yi albarka ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Kuma barnar da Daurawa yake kawarwa a cikin garin Kano, wanda hatta waɗanda aƙidansu daban sun yi itirafi da wannan, ya kai a jinjina ma Daurawa. Salamun ala Daura. Shi yasa na mishi kasida kwanaki ai. Kwanaki na mishi kasida akan barna da yake kawarwa. Don haka haƙƙi ne na malamanmu idan aka yi magana na kuskure akan su mu fito mu yi bayani. Kawai na bi wannan ne don Allah, kuma Allah ya sani. Allah, idan dan kai ne, Allah ka bani lada kuma ka samu gyara. Kuma in na yi kuskure ciki, Allah ka yafe mini. Dokta Husaini, ka gafarce ni.